Ake so. Za ga arwallan ma kawai wai toilet ce, toilet ce ake. Na zo na wanke fuska, wani wanke kan ma dukan shi yake wanke, har sai an murza ya haka ya haka, idan ya haka ya haka ya haka, kuma ya zo a yi kafara da shi. Akwai sallah? Babu sallah. Wani in yi haka ya shafa kai, sai ya dawo kuma ya haka. A gani akwai sallah? Babu sallah. Ya kawo abubuwa ya cakula, ba iya arwalla ba. A wannan duka kuskure ne. Wannan duka shine ake so a gere ta. Maza Allah ce kai ka gyara arwallarka, sannan sun mastaqbil alqibla, ka kalli gabas, sannan ka yi kabbara, sannan waqra ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da yake maka sauƙi daga alqur'ani, shine Fatiha. Duk musulmi ya kamata ya iya Fatiha. Wannan shine muka karanta hadisin Annabi akan cewa ko kana sallah tare da liman baka yi komi ba, ka karanta suratul Fatiha. Wasu malamai wannan sun yi ittifaki akan karatu sallah ta azhar da la'asar, liman yayi karatun shi, kai ma kai karatun ka. Babu inda ake yin shiru a sallah. A cikin sallah ta buɗe karatu wadda ake bayyana karatu, wasu malamai suka ce nan ma liman da ladan duka sai sun yi Fatiha. Suka ce me yasa? Manzo Allah ce duk wanda ya sallah ba tare da suratul Fatiha ba, sallar shi ba ta yi ba. Suka ce karatun liman baya ɗauke ma mamu menene? Fatiha. To a ina zai karanta? Ya sha mamu liman yana karatu, ya kai ma bin shi za ku yi tare? A'a, babu shi, baka bin liman ku yi tare. Sai mazhabar Shafi'i suka yi ƙoƙari suka ce to lokacin da ya ɗan shirin nan kakin ya yi mi ya shiga wata sura, shi yasa ga limamai da kansu ba su bin ka'idar sallah, kawai hayaniya ce suke ba mutane. Ghairul maghdubi alaihim wala dalil, qul a'udhu bi rabbin nas. Shi kuma manzo Allah an yi da karatu yana yin dan shiru, sai ya yi dan shiru kamar ma ya mance, sannan sai ya ɗauki sura. To amma in ka diba mafi yawa, in kana duk abin da nake gaya maka, kar ka yarda da shi, ka fara bin mutane ka gani ya ne mi suke yi, na yi gaskiya ko an yi ƙarya. Ka gani duk masa ghairul maghdubi alaihim wala dalil, amin, alam tara kaifa fa'ala rabbuka, sai ya je lamba ya tsaya. Ba tsari fagai a cikin addini, fagai a cikin sunna. Dole ne malamai wanda suka san sunna su yi ƙoƙari su yi tsaye su yi bayani akan sunna. Wanda ya ga dama ya bi, c'est bon, shi ake nema. Wanda ya kiya kuma ya je ya iske Allah, ya zai ga rubabban addinin shi, ya gani ya samu wani sakamako ko ba zai samu. To wasu malamai sun kawo wani hadisi suka ce man kana ma al-imam fal qira'atu al-imam qira'atan lahu. Wannan hadisi shi ma wasu ba su yarda da shi ba. Wanda yake tare da liman, karatun liman karatun shi ne. Wasu suke gani a cikin karatu na bayyanawa ba za ka karanta Fatiha ba tare da liman, haka in ya ƙare ma ba za ka karanta ba. Suke gani nan babu damar karatu saboda suka kawo hujja da ga aya, fa iza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan ana karatun Qur'ani ku saurara, ku yi shiru. Shi kuma a karatu na sirri baka ji, baka ji, barantana ka saurara. Kenan da kai gim gara kai karatun ne, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ka karanta abin da ka ga dama, babu laifi. Shi yasa kenan a cikin karatu na farilla ko sallah kana tare da liman ko baka tare da liman, dole ne ka karanta suratul Fatiha. Kuma mun ga karatun Fatiha karatun Annabi, alhamdulillahi rabbil alamin, ba alamin ba. Duk wanda ya ce alamin ya tai akwai mai karatu. A ainun ce alamin. Arrahmani